Zafari. Alhamdulillah, muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya dawo da mu irin wannan rana mai albarka, ranar Juma'a, a irin wannan lokaci na tsakanin magariba da isha, inda muke tattaunawa, muke karanta ɗaya daga cikin waɗannan littattafai guda biyu, ko dai littafin sira na Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, littafin nan Annur Yaqin, ko kuma wannan littafi da zamu tashi a cikinsa a yau, littafin hadisan nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam, Attajul Jami'ul Usuli fi Ahadisi Rasul. Yau muna Juma'a, 6 ga watan 6 na hijira ta 1444, wato wannan wata kenan na Jumada Sani, wanda ya daidai da 30 ga watan 12 na miladiya 2022, inda muke karanta wannan littafi. Muna cikin sifili na biyu, shi wannan littafi na Attajul Jami'ul Usuli fi Ahadisi Rasuli. Za mu ta cikin shafi na 42. Shi dai mai wannan littafi, wato a Sheikh Mansur Ali Nasir, shi ne ya tattaro waɗannan hadisai ya sa musu da suna da Attaju Jami'ul Usuli, wato Attaju, wato kaman kambi, don Attaju asalin sunan hular sarauta ce. To ya sanya littafin Attaju, wato kambi, Aljami'ul lil Usuli, wanda ya tattaro usulul ahadis, hadisan Imam Bukhari da Imam Muslim da Abu Dawud da Tirmizi da Nasa'i, har ma da wasu daga ciki. Amma dai waɗannan guda biyar su ne suka fi shahara in ya sharawul kamsatu. Kuma shi sharhin wannan littafin, shi ya tattaro hadisan kuma shi ya sharhi. Sai ya fara da arkanul Islam, tun daga maganar tauhidi, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ya kawo hadisai da ayoyi na Alkur'ani abinda suka shafi kalimatu shahada ko kalimatar shahada. Sannan ya magana akan maganar sallah da hadisan da suka yi magana a kanta da ayoyi. Sannan sai magana akan zakka, wanda a cikinta muke za mu karkare kitabun zakati insha Allah. Sannan sai a shiga kitabul hajji. Sannan daga nan, bayan ya gama waɗannan a guda biyar, sai kuma ya shiga kamar biyu'a da nika da dukkanin sauran abin da yake al'amari ne na shari'a ta Sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To muna cikin kitabun zakati kamar yadda muka yi bayani a cikin maganan alhassu ala sadaqati mutlaqan, zaburarwa a bisa yin sadaka, sadaka ta kai tsaye, ba magana ta zakka ba, sadaka wato wanda ake yin ta nafila. To a cikin wannan ainihin babi muka kwana, za mu dora a yau insha Allah. An Buhaimata Alfazariya radiyallahu anha qalat: استأذن أبي النبي صلى الله عليه وسلم فدخل بينه وبين قميصه فجعل يقبل ويلتزم، ثم قال: يا رسول الله، ما الشيء الذي لا يحل منعه؟ قال صلى الله عليه وسلم: الماء. قال: يا نبي الله، ما الشيء الذي لا يحل منعه؟ قال: الملح. قال: يا نبي الله، ما الشيء الذي لا يحل منعه؟ قال: أن تفعل الخير خير لك. رواه أبو داود والنسائي. Wannan hadisi daga Buhaima Alfazariya, Allah ya kare da gare ta, ta ce wata rana babana ya nemi izinin manzan Allah.
Sallallahu alaihi
Annabin Allah kenan. Sai ya nemi izinin manzan Allah ya shiga tsakanin wato suturar manzan Allah, kaman rigar annabi ko wato ainihin mayafi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ya haka ne saboda ya sa jikinsa ya taba jikin manzan Allah Saboda neman albarka, tabarruki ne yayi da jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da ya nemi izinin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya shigar da jikinsa tsakanin tufafin da Annabi yake sanye da shi da kuma jikin Annabi, ma'ana jikinsa ya shafi jikin Annabi. Faja'ala yuqabbilu, sai ya zama ya kasance yana sumbata jikin Annabi, wa yaltazimu, ya lazimci jikin Annabi. Shine ai da khala bainan Nabi sallallahu alaihi wasallama wa baina qamisihi bi ra'sihi, kansa ya shigar. Waja'ala yumarrigu, sai zama yana goggoga jikinsa, shine yumarrigu wajhahu, yana goggoga fuskarsa ala jildin Nabi sallallahu alaihi wasallam, a jikin fatar Annabi. Wa yuqabbilu, yana sumbatar jikin Annabi. Mai yasa? Sai ya ce tabarrukan bihi, dan neman albarkar manzon Allah. Tabarruki kenan. Shi hadisin yana tabbatar da maganar tabarruki. Mu dai dama mun san a halittar Allah kaf babu mai albarkar Annabi Muhammadu, shine wato annabiyu arrahama ko nabiyur rahama ko annabiyu arrahama, duk wanda ka faɗa yayi, kuma shine albarka sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Shine abin da yake tabarruka bi sallallahu alaihi wasallam. Wa hada muradu, wannan shine muradinsa, bukatarsa, shine babban abin da yake da buƙata, wato jikinsa ya taba jikin manzon Allah. Kaga kuwa ya samu muradinsa ƙwarai da gaske. To shikenan, da ya sami haka sai yake tambayar manzon Allah, kuma qala, sai ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, mashay'ul ladhi la yahillu man'uhu. Tunda magana ake akan ba da sadaka da taimako, kuma daman babbar hikimar sadaka ɗin nan taimakawa al'umma. Fiyayyen ɗan adam a cikin mutane wanda yake amfanar al'umma, shine ɓangaren ba da sadaka, ko ta abinci, ko ta abin sha, ko ta sutura, ko gurin zama, ko wani abu dai wanda ɗan adam yake da muradin a taimake shi da shi. Abinda musulunci yake nunawa kenan, hikimar sadaka, hikimar zakka, hikimar kyauta. To shine yake tambayan manzon Allah, ya ma'aikin Allah, wani abu ne wanda bai halatta a yi ruwarsa ba? Bai halatta a yi ruwarsa ba, menene? Kala, Annabi sai ce alma'u, ruwa shine kyautar farko, domin abin da ɗan adam yake amfana da shi babu sama da ruwa. Ba abin da ɗan adam yake amfana da shi a rayuwa gaba ɗaya sama da ruwa. Eh, sama da ruwa. Duk wani abin da ka san ɗan adam yana amfana da shi, to ruwa shine ƙololuwar daraja. Waje an min alma'i kullu shay'in hayy. Abinda Allah ya faɗa kenan da nassin Qur'ani, mun sanya ruwa shine rayuwar kowane abu mai rai. Wala Allah mai saurare ko mai ji ko mai kallo ya ce, to ina ka baro iska, wadda ita ce wadda ɗan adam in ya samu wasu sakanni bai shaƙi iska ba zai mutu. Iska ba mallakar ta ake ba, ba ta hannun rukun kowa. Ita iska ba wanda zai ce yana baka sadakar iska. Yawa, kurin available take daga Allah. A dai abin da mutum yake amfani da shi wanda ake da ikon mallaka a riƙe, ɗan adam bai samu ba, babu sama da ruwa. Amma a amfanin rayuwar ɗan adam iska ce. Ita ko Allah bai sa ta a hannun shugabanni ba, bai sa ta a hannun masu kuɗi ba. An gane yayi? Yawa, domin da an sanya iska ɗin nan a hannun wasu shugabanni ko hannun wasu masu ikon mallakar iska, a ce ba za a saki iska ba, to da an kashe mutane, domin za su riƙe ta. To shi sa abin da ya fi amfani bayan maganar iska ɗin nan sai ruwa. Shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kenan. Shi malam mai shi mai sharhin, shi mai littafin ya ce fa ya harumu manu, ashe haramta mutum yana jin kishirwa ya nemi a taimaka masa da ruwa, shine sadakar ruwa ita ce mafi kololuwa. Bata kamata a ce mutum yana da ruwa a tare da shi ba, wani ya barar ruwa, a ce wani ya yi rowar ruwa. Rowar ruwa ita ce mafi kololuwar rowa a cikin abin da ɗan adam yake mallaka a hannu. Ruwa shine mafi kololu, a ce mutum ya zama rowarsa har ta kai ruwa yake hanawa. Shine abin da yake haramun ne Hana ruwa an gairi ga wani, idza fadala an sahibihi, shi ma idan da sharaɗin ragowa ne ga mai shi. Idan kai ma shi kaɗai ka mallaka kuma shi ne iya rayuwarka, to in ka hana bai zama haramun ba, saboda ita taka a rayuwa ɗin, saboda ita taka rayuwa ɗin. Wannan shine waɗarar ghairu, kuma ya zamana a wani ya buƙatu ilaihi zuwa ga shi wanda ruwan ya ragu gare shi. Sai ya ce wal milhu kalma'i. To a nan hadisin sai magana a za a yi magana akan gishiri ma yana cikin wannan, saboda mutane suna da buƙatuwa zuwa gare su daga maganar ruwa ko gishiri ko wani abu dai na buƙatar ɗan adam. Ƙala, sai shi wannan sahabi ya sake tambayar manzon Allah, ya ce ya nabi Allah, ya annabin Allah, mallabi mashe'ul ladhi la yahillu man'uhu, to kuma wani abu ne wanda hana shi bai halatta ba? Qala almilhu, sai manzo Allah ya ce gishiri. Qala ya nabi Allah, ya ce ya annabin Allah, mashe'ul ladhi la yahillu man'uhu, sannan kuma sai me? Qala, sai annabi ya ce an tafa'ala alkhaira. A taƙaice dai duk wani abin da yake alhairi ne wanda zai amfani waninka, to ka aikata shi, khairul laka, shi ya fi alhairi. Wato duk abin da ka san in ka yi shi zai taimaki ɗan adam, wannan abin Allah yana maraba da shi, manzan Allah yana maraba da shi. An saki abin itlaƙan kenan. Sai ka je kai ta tunanin menene in na yi na taimaki ɗan adam, menene in na yi na taimaki halittar Allah, ba wai iya mutum ba. A yayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kawo hadisin sa cewa an gafarta wa wata mace kangararriya yar gagara wacce ta gama tambelanta a rayuwarta, amma an mata gafara saboda ta shayar da kare ruwa. Kaga a nan ba ma mutum ake magana ba, duk wata halitta. Har ma sabai suka tambayi manzo Allah, ashe duk wani ma'abocin ɗanyar hanta aka taimake shi, aka shayar da shi ko aka ciyar da shi, akwai lada? Manzo Allah ce duk wani ma'abocin hanta, ma'ana duk wani mai rai, in an taimake shi to za a samu lada a ciki. Sai dai wasu dabbobi da aka halatta kashe su a shari'a, kamar mahaukacin kare mai cizon mutane ana mutuwa, kamar macijiya, kamar bera, kamar tsaka da makamantan irin wannan wanda shari'a ta yi ikitisasun su, su cutarwa suke yi. To su magana ka ce za ka ba su ruwa don su rayu bayan ku cutar da halitta suke, to ai idan sun rayu za su cutar da wani ɗan adam kuma daman cutar da ɗan adam ne ba a so. To wannan kenan. Wannan hadisi Abu Dawud da ya rawaici hadisin, Imamun Nasa'i ma ya rawaici wannan hadisi. A cikin dabbobin da aka halatta kashewa masu cutarwa ɗin nan har akwai jinsin tsuntsaye a ciki, kamar hida'a, kamar shiruwa ko gurab, hankaka, duk dai an lissafa su ƙwarai da gaske, an lissafa su, an lissafa su. Wala Abi Dawuda, hadisin ya zo a ruwayar Abu Dawuda bi sanadin hasanin, da sanadi wanda yake kyakkyawan sanadi ne. Lissa'il, wato abin da Abu Dawuda a ruwayarsa ya nuna, abin da ya nuna, lissa'il haqqun wa in jaa ala farasin. Lissa'il haqqun, duk wanda ya roƙo. Sa'ilu, Larabawa sun samu sa'ilu ne daga wanda ya zubar da hawayen idansa, ya karya billansa don ya roƙi wani, shine sa'il. Daga nan Larabawa suka samu sa'ilu, kuma wanda ya zubar da hawayensa ko ya zubar da ainihin ƙimar ainihin wato mutuncinsa har yi roƙo ɗin, shine sa'il. Wa in ja ala farasin, ko da ku akan doki ya zo, to kakkai la'akari da dokin da ya zo a kai ko ya zo akan wani abin hawa, wala Allah na aro ne, wala Allah kuma shi kaɗai ya mallaka ma, yana cikin talauci kuma gare abin hawa a zahiri.
Shine wa in ja'a, ko ya zo ala farasin, akan doki, wato sai mace ko ya zo akan abin hawa. Wannan in din mubalaga shi, in din mubalaga shi. To shine malam ya magana ana ƙwarai da gaske ce wale sa'ila haqqun alayka bi iraqati ma bi wajhihi, saboda ya zubar da ruwan fuskarsa, bi su'alika, ya karya bullansa, ya roƙe ka. Wa in ja'aka ala farasin, ko da ya zo ma akan doki, ay rakiban, ya zo a haye, alaiha, akan abun hawa, fala yanbaghi ihtiqaruhu, bai kamata a wulaƙanta shi ba, wa radduhu, ko a mayar da shi, a tabar da shi, li rukubihi, dan ya hawa abun hawa. Fa innar rukuba, domin ai abun hawa galiban, wal maskana, ko gurin zama, wal kadima, ko a ce mutum yana da wani hadimi, la tamna'u faqara shakhsi, ba ta hana a ce mutum talaka ne. Wa rubbama kanat al farasu i'ara, da yawa ma abun hawa zai iya zama na aro ne. Yake cewa wato wasu zan wa tahsinu zanni bil muslimina aula, kyakkyawan zato dai ga musulmi shine yafi, wato kyakkyawan zato ko da ya zo akan abun hawa, kada a yi tunanin ai zuwa ya cuci mutane. Awul muradu, ko kuma abin da hadisin yake nufi, wallahu alam, wa in dalaba farasan, me roƙon nan ko da abun hawa ya ce a bashi, in ana da akwai, in aka bashi, to lada yana gurin Allah. Idza ta yassara, inda ya sawwaka, wanda aka roƙa din yana da ikon bayarwa, to ya bayar din. Kaga wa in ja'a li farasin kenan, ko da ya zo ne dan a bashi abun hawa. Doki dai shi yake magana a nan, amma ma'anar hadisin za ta tafi akan abin hawa saboda juyawar zamani. An Anasin radiyallahu anhu anna nabi sallallahu alaihi wasallam qala: inna sadaqata la tudfi'u ghadab ar-rabb wa tadfa'u maitata as-sawi. Daga Sayyidina Anas dan Malik, Allah ya kare da gare shi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama qala, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: inna sadaqata, ita sadaka, la tudfi'u ghadabar rabbi, tana fishe fishin Allah. Idan an sako wa mutane annoba ko wasu musibu, to sadaka tana maganin wannan annoba, sadaka tana maganin wannan musiba, sadaka tana maganin bala'i. Sadaka a duk lokacin da aka shiga cikin halin kakanika a ƙasa ko a wata jiha ko a wani gari ko a wani gida, ko shi kansa mutum ya ga yana ta faɗawa matsaloli, ya faɗa wata matsaloli nan, ya faɗa wani jarrabawa nan, ya faɗa wannan tsotsayi, wannan tsotsayi ya faɗa kansa, ya rasa yaya aka yi. To abin da ake masa ishara, ya yanki wani abu ya ba da sadakarsa, ko kuɗi ko abinci ko sutura ko wani abu, wannan sadakar tana maganin bala'i. Kuma Allah ya saka iyayenmu mata da alheri, sun gano hadisin nan. Duk lokacin da wani abu ya samu mutum na bala'o'i sun ƙi yankewa, daga wannan masifa a faɗa wannan masifa, a faɗa wannan masifa, ba ta za ka yi jifan ka aka yi ba, ba da sadakar abubuwa da yawa da ka mallaka. Haka bala'o'i a gari idan sun afku aka rasa mawarwararsu, a fito da abinci, masu dukiya su fitar da abinci, gwamnati ta fitar da abinci, ta ba da sadaka ta lamura, za a samu sauƙin waɗannan bala'o'i, in ji Annabi. Sai a samu sauƙin waɗannan bala'o'i. Shine abin da wannan hadisin yake nunawa. Wato sadaka tana bishe fushin Allah, domin komai daga Allah yake. Idan Allah ya yi fushi, ya zubo annoba, ya zubo tashin hankali da ƙaƙanikayi, to masu dama su ta sadaka, wannan sadakar tana lallamin Allah ne, kamar ana wato kamun kafa ne, wannan sadakar sai ta zama ta bishe fushin Ubangiji. Kuma irin wannan annoba, ko ta rashin lafiya, ko ta sace-sace, ko ta 'yan fashi, ko ta tsadar abubuwa, ko ta zafin gari, ko tsantsar sanyin da yake hallaka mutane, ko zafin da yake hallaka mutane, ko wani abu, duk dai hakikatan daga Allah ne. Daga Allah abin yake. To ga hanyar zama lafiya, shine abin da yake magana.
Ai anil mutasaddiqi, tana yin maganin bala'i daga wanda ya ba da sadaka din, kama a dafa bi sadaqatihi hararata ju'il faqiri, kaman idan ya ba da wannan sadaka yayi maganin zafin yunwar talaka. To tunda yayi maganin zafin yunwar talaka, to shikenan Allah sai ya biya masa bukatarsa, shi ma ya fita daga wannan bala'o'i. Shi sa su malamai waɗanda suke addu'o'i, idan suka yi addu'a sai su ce ka je ka ba da sadakar waina misali. To ai ba lallai kowace kabila ce take da waina ba. Ko a je a ba da sadakar kosai, ko a ba da sadakar kuli-kuli. Ba wai kuli-kulin ne muradi ko wainan muradi ba, a'a, sadakar dai tunda kayan addu'a akan wani abu ka ba da sadaka, ka faranta wa talakawa rai. Idan ka faranta wa talakawa rai, to Allah sai ya maganin matsalarka, Allah sai ya biya bukatarka. Saboda me? Saboda ka faranta wa iyalan Allah. Ko mata ko ta taɓa ba, alkhalqu iyalin lai. Shi sa malamai wanda idan suka yi addu'a ko saukar Ƙur'ani ko makamancin haka, sai su ce za a yanka rago. An gane ai, ba wai Ƙur'ani ne zai sha jinin rago ba, a'a. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha. Ba maganar Allah ya yanka Allah rago ko Ƙur'ani ne zai sha jinin rago ba, a'a, ba wannan muradi ba. Tunda buƙatar ka ta zo, kana cikin matsala, kuma an ma addu'a, saukar Ƙur'ani ne ko kuma wani adadi aka ja na sunan Allah, aka kai wani adadi sai aka ce ka kawo rago a yanka. Babbar hikima a nan, ɗan adam a cikin abincin da ɗan adam ya fi ci, babu mafi daɗin abinci kamar nama. To ka ku a ce an yi addu'a kuma an yanka nama, na rago ne, na kaza ne, na saniya kuma kamar haka, a ce an ba da sadakar nama, kai talaka zai ji daɗi. Idan talaka fakiri ya ji daɗi ci nama, sai Allah ke to na biya ma buƙata. Amma ba ku kuma mutum ya fake sai ya ce a kawo bakin ɗan akuya, to wannan kuma ba shari'a ba ta ce sai ka ayyana wani abu, bakin ɗan akuya ko kaza fingi, to wannan kayan ɗan bori ne kuma wannan kuma. To wannan kuma kayan ɗan bori ne, ko bakin ko tinkiya mai tozula, ko buzuruwar akuya, ko ɗan bakin bunsuru, kuma ga duk wannan ba shi ake muradi ba. Daman dai babbar hikimar su malamai, an yi addu'a an faranta wa talakawa rai, shine hikima kawai. Sai Allah ya biya buƙata. Yawwa, sai Allah ya ɗauke bala'o'i. To Allah ya ɗauke mana dukkan bala'o'i.
Amin.
Wannan shine wato mafahumin magana, sadaka tana fishe fushin Allah. Wata da fa'u mai ta su'i sau'i, kuma sadaka tana maganin mummunan cikawa, mummunan mutuwa. Sadaka tana yin maganin mummunan mutuwa. Wato mummunan mutuwa ɗin nan ya ce mi ta su'i bil kasri wa sau'i bil fatai, sau'i ba su'i ba. Ai tahafazu sahibaha, duk wanda yake yawan ba da sadaka, to sadaka za ta kare shi daga mummunar mutuwa, mutuwa mai mummunan gani, kamar ƙonewa a nan ya kawo, ko nutsewa, ko kyakkecewar jiki, ko kacaccalawar zakoki ko kuraye ko damisa, ko fadawa hannun ashararai waɗanda za su yi wa mutum kisan gilla na ɓadda kama. To ba da sadakoki suna maganin haka. To kaga a nan kenan mun sake komawa dai kan mafahimin hadisin, mutum ko da tsautsayi ya yawaita samu ko asara a kasuwancinsa ko makamancin haka, to sai ana masa ishara ne ya yawanta ba da sadaka. Ko bakin ciki yana damun mutum, mutum ya ji ma kawai wani lokaci ya tsani kansa, ya rasa ma inda zai sa kansa, ya kasa jin daɗin komai ma. Ɗan adam yana tsinta kansa irin wannan yanayin ai, ya ji gaba ɗaya ma duniya duk ta ishe shi. To in kana da abin da za ka iya ba da sadaka, ka yanki wani abu na abin da ɗan adam zai ji daɗi, ka hidimta wa halittar Allah. Yanzu na Allah sai ma maganin wannan bala'o'in. Kaga dai dama ce dangane da masu abu, dama ce. To shine dai abin da Abin da hadisin yake magana a nan. Sai hadisi na gaba, an Fatimata bint Qaisin radiyallahu anha qalat: sa'altu aw su'ila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an az-zakati, faqala: inna fil mali la haqqan siwa az-zakati, thumma tala: laysa al-birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi, al-aya. Daga Fadima ‘yar Kaisu, Allah ya kare da gare ta. Ta ce sa'altu, na tambayi. Idan sa'altu ne sai zama sa'altun nabiyya, annabi ya zama fa'uli kenan, sa'altu ya zama fi'ili da fa'ili. To au ko kuma ta yi su'ilan nabiyu, in su'ila ne zai zama su'ilan nabiyu, in sa'altu ne zai zama sa'altun nabiyya. An tambayi annabi, alayi halin dai an yi haka, ko dai ita ta tambayi annabi ko an tambayi annabi, ta haddace wannan. Da aka tambayi annabi an zakati, ita zakka iya ta farilla, idan mutum ya mallaki nisabi ya fitar da 1 cikin 40, idan mutum ya mallaki dabbobi 40 ya fitar da ɗaya in sun shekara, idan mutum ya mallaki shanu 30 ya fitar da ɗaya, idan mutum ya mallaki amfanin gona kwano 300 ya fitar da 1 cikin 10 ko 1 cikin 20. Shi iyakan nan aka ajiye iya zakka, shine mafhumin karatun. Shin iya haƙƙin zakka ta farilla ne kaɗai? Sai manzo Allah ya ce a'a, inna fil mali la haqqan siwa zakati. A cikin dukiya akwai haƙƙin da ba lallai sai iya zakka ba. Bayan mutum ya fitar da zakka, to ana son kuma ya ɗora wa kansa wani abu ba na farilla ba, ya dinga taimakon mutane. Domin idan aka ce mutum sai iya zakka zai bayar na farilla, to ai wata dukiyar bata kai ma zakka ba, wata dukiyar bata kai nisabi ba. To ana neman sadaka, ana neman kyauta a ciki, saboda ka taimaki al'umma da abin da ka samu. Sun matala, sai annabi ya karanci wannan aya, aya da take cewa laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghribi. Wato dan kun kalli gabas ko yamma a ibada, ma'ana ko iya sallah ta farilla, an ce qibala al-mashriqi, wato su Yahudawa, Nasara su ne suke kallon gabas, su Nasara ita kazar makanin sharqiyya ɗin nan, ita sai da Maryam, wato alƙiblar su yau Nasara da suka yi itikadi kallon makullar rana nan ce gurin ibadarsu, su kuma a Yahudu kallon mafaɗar rana. Mu kuma al'umman musulmai, alƙiblan mu inda muka tsinci Ka'aba a yanayin mu, wanda yake yamma da Makka gabas sai alƙiblarsa, wanda yake gabas da Makka yamma ce alƙiblarsa, wanda yake kudu da Ka'aba arewa ce alƙiblarsa, wanda yake arewa kudu ce alƙiblarsa. To duk wani mai ibada ne, ba wai iyaka mu tsaya iya sallah sallah sallah, kuma kana da abin da zaka bayar da sadaka da kyauta ka taimaka al'umma, ka ce ai kana sallah, sallah ta isa. Allah ya ce a'a, sallah bata isa ba malam. Bayan ka yi sallah ka motsa ka fito da abin hannunka ka bayar. Shine abin da Allah ya faɗa: laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal magharibi. Ba iya ibada kawai kallon gabas ba ko kallon yamma, har zuwa ƙarshen aya inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce walakinnal birra man amana billahi, sai dai aikin da'a wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar lahira, wal mala'ikati, da ya imani da ainihin mala'iku, wal kitabi, ya imani akwai littattafai, wan nabiyina, kuma ya imani akwai annabawa. Sannan kuma wa atal mala ala hubbi, sai ya ba da kuɗi duk da san kuɗin ɗan adam kuwa. Yau shine wa atal mala ala hubbihi, sai ya ba da kuɗi, sai ka karkace ka motsa. Magana kana yin sallah, kana yin azumi, ka yarda da Allah, ka yarda da annabawa, ka yarda da mala'iku, ka yarda da littattafai, sai ka karkace ka zaro a aljihunka ka bayar, in ji Allah. Shine wa atal mala ala hubbihi. Suwa zai baiwa? Zawil qurba. In sadaka zai fara lillissafa ƴan uwansa na jini. In ku ƴan uwa na jini ne, kaman uwa kaman uba, su suka fi kusa da kai, ‘ya'ya mata da ‘yan uwan uwa da ‘yan uwan uba. Kamar yadda muke ta faɗa, kada ya zamana kana ta kyautar Inuwar giginya, bayan ga cikin gida yana da buƙata, kanan babanka ko kanan babanka ko wani ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya da ƴaƴansa suna cikin ƙangi na matsala, ko kana ta kyauta ta gwaninta a waje, kana ta mummunan fata ga ƴan uwanka. Allah ya ce a'a, na farko, wato na farko da muka ce ka bayar, wato zawil qurba, ka baiwa ƴan uwanka. Sannan sai wa wal yatama, sai marayu. Sadaka akwai waɗanda aka fi so a baiwa, ba ya kawai mutum ya dinga ba ni in baka ba. Mutum ya ƙi yin kyauta sai ya san inda ya san an fi ƙarfin abin, ko ya ba 'ya'yan Alhaji wani, shi ma dan Alhaji wani ya ba 'ya'yansa. Wannan wayo ne, shari'a ba ta yarda da wannan ba. Ka san irin waɗanda daga alamu akwai rashi a tare da su, su ake so ka taimaka wa dan zatin Allah. Na farko ‘yan uwanka, na biyu ya zama na marayu, wal masakin, da kuma talakawa, su ne masakin, wabin sabili, da kuma ɗan tafarki, wasa'ilina, da masu alaba ku mu samu, su ma an kawo su a ciki. Eh, Allah ba ku mu samu. Wa riqabi, da kuma bayi wanda suke cikin wuyayi, shine wa aqama salata, wanda ya imani ya tsayar da sallah, wa ata zakata, ya ba da zakka, wal mufuna bi ahadihim, waɗanda suka cika alƙawari, idza ahadu, idan sun ɗau alƙawari, wasabirina, da waɗanda suka kasance halin suna da juriya da haƙuri, fil ba'sa'i, cikin gwabzawar yaƙi, wadda ra'i, ko cikin talauci ko cikin rashin lafiya, wahinal ba'as, da lokacin kafsawa, shine wasabirina fil ba'sa'i, masu haƙurin nan a cikin cututtuka na talauci, wadda ra'i, ko kuma cututtuka na jiki, domin cuta kala biyu ce. Akwai cuta ta jiki wadda mutum zai dinga ramewa, ba shi da lafiya, asibiti ke da buƙata da magani. Akwai kuma cutar da kinko ne ya haɗu da mutum, ba damar a ce an je asibiti an kai shi an kwantar da shi. To in ka gano ba shi da lafiya, talauci ne, to shi waɗannan su ma ka taimake su. Masu haƙuri kenan, wahinal ba'su, da lokacin kausawa. Allah ya ce ulaika alladina sadaqu, waɗannan su ne waɗanda suka gaskata, ulaika humul muttaquna, su ne masu tsoron Allah. Ala ayi halin dai, abin da ya sa muka kawo cikusan ayan nan, an riga an kawo mahallin shahid ɗin cewa aikin da'a ba iyaka ibada ta farilla ne aikin da'a ba. Akwai abubuwa da yawa da ake so ya zamana ka kafa wa al'umma ci gaban su. To wannan kenan. Abinda wannan hadisi ita sai da Fadima binti Qais take magana kenan. Ina maza Allah ce inna fil mali la haqqan siwa zakati, thumma tala, ya karanci wannan aya. Rawahu Tirmizi, Imam Tirmizi shi ya rawaito wannan hadisi. To wannan babi kenan da muka karanta akan maganar sadaka kai tsaye. Sai khatima da malam ya kawo a wannan kitabi, ya ce khatimatun, za mu cika sa fil hazari, cikin tsawatarwa, minal manni, daga gori. Kada mutum ya ba da abu kuma ya zo yana gori, yana nan fa ya zo mu muka yi masa kaza da kaza, to kai ka zo bai ladan ka. Yawa mu zai gawa gaya wa kaza, yau me zai gaya mana? Nan nan ba mu muka bashi kaza, mu muka bashi jari, mu muka bashi sadaka, mu muka bashi gida, mu muka zaunar da shi, mu muka yi masa aure. A'a, in kai ka zubar da ladanka, Allah ya hana wannan. To akan haka za a yi magana wannan. Ya ce wa ma sanin sama, mamakin ladan, wato sakin hannu, wai kifa'u sadaka, da kuma yin sadaka a ɓoye, in dai ba ta farilla ba ce, ta zakka. Shine abin da ya kawo. Fa innahu ma yazidani fi sawabiha, domin yin sakin hannu da kuma yin sadaka a ɓoye, ta wato sadaka ta tadawwi, to lalle suna ƙara lada ne. Qala ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce man zallazi yuridu Allah qardan hasanan, wane ne zai baiwa Allah rance, kyakkyawan rance? Kaji Allah ce yana neman rance. A'a, halittar Allah zaka baiwa. Eh, in kai baiwa halittar Allah, to zaka same ta a gurin Allah. Amma da kai da abin da ka mallaka din Allah ne, amma sai aka yi ma abin dan ka gane shi, sai aka siffanta shi da rance. Allah ya ce dan bawa ya ba Allah rance, fa yudaifuhu lahu, Allah sai ya ninninka wannan bawa din ga shi bawa abafan kathira, ninkin ba ninkin. In ka ba da ɗaya, Allah sai ya baka lada miliyan, ya in ma ya ƙara ma ba lissafi. Wallahu yaqbidu wa yabsutu, Allah shine yake dankewa kuma shi ke faɗaɗawa. Idan ka danke, Sai Allah ya danke. In ka faɗaɗa shi, Allah ya faɗaɗa ma. Wa ilaihi turja'un, gare shi za a mayar da ku. Turja'una, wato an yi da mukhadaba kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, mun da cikin littafin. Ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatukum bil manni wal adha. Ya ku waɗanda kuka yi imani, kar ku ɓata sadakokinku bil manni, da rowa, wal adha, da kuma cutarwa. Wato kana ba mutum kana dalla ɗauki ka tafi da Allah, to nan ma kaga aza ne, cutarwa ne. Wancan ya bayar amma ya zo ya yi gori, wannan kuma ya bayar amma sai da ya zagi sannan ya bayar. To Allah ya ce ana ɓata sadaka da wannan. Kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nasi, ko kamar wanda yake ciyar da dukiyarsa dan ganin idan mutane. Sai in an yi taro an ce Alhaji wane, honorable wane, excellency wane ya zo ya ba da kaza, sai ya dinga jin daɗi yana bayarwa. Amma a can zuciyarsa ya san inda zai je bayar dan Allah ko da ba sani ba. Nan bayarwa ya kawai ri'a annas, dan ganin idan mutane. To Allah duk ya hana wannan. Ita sadakar da ake bayarwa dan ganin idan mutane kuma bata ɓaci ba, ita ce zakka. Mai zakka in ya fitar da zakka sai bayar kowa ya gani, to wannan yana nan da lada, saboda zai zaburar da wasu masu kuɗi ɗin, kuma zai fita daga cikin tuhumar zargin shi yana hana zakka. Shine almannu ta'dadun ni'am, mutum ya dinga lissafa ni'imomi, shine mannu ɗin ai. Wannan nan da kuke ganin sa nan ya zo ko riga ba shi da ita, mun faɗi wannan irin misali, nan muka yi masa kaza da kaza. To ba a san ɗan adam ya zama yana irin wannan a bisa wanda kai wa ni'ima. Wal aza adaful lazima, aza adafi ne lazimi, wato ya lazimci ga gori ga kuma cutarwa. Fa innahu yalzamul manna, domin shi wato gorin yana lazimtar wato cutarwa din. Alladhi huwa haramun, wannan ko haramun, la'annahu yubtilu thawaba, domin yana ɓata lada, bi nassil ayati, da nassin wannan aya. Wa yujibu gadabar rabbi, yana sawa ma Allah ya fishi da bawa, bi nassil hadisil ati, da nassin hadisin da zai zo yanzu. Illa idza da'at ilayha hajatun, sai dai idan dalilin lissafawa wanda kai wa ni'ima zai ma butulci, ka lissafa wane yanzu ni za ka yi haka, ka manta na yi ma kaza kaza, wannan ba don gori kake gaya masa ba, wani abu ne wanda ka yi masa rana dubu, shi kuma so yake tura ka a daɗi, ka sa shi a inuwa so yake tura ka a rana. To wannan dan ka lissafa masa ka ce habawa ne yanzu ni ya kamata ka yi wa haka, wane yanzu haka za ka saka mu, to wannan ba a laifi ba. Shi ce ma'az zaujati, kamar matarka ko kuwa ka yi 19 ta arziki, tun kana zuwa zance ka ciyar, ka bayar da tufafi, ka yi anko, za a yi, ka yi lefe, ka yi gida, ka yi kaza, ka yi kaza, amma ran nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa sai ta zama tana ɗan saye da sayarwa, kai kuma ka ɗan faɗa kwata, ta fara gori, ka ta fara gori haka, ta haba hajiya, haba hajiya, haba hajiya, yanzu kin manta ni na kai ki haji, hajiya yanzu ni za ki yi haka? Eh, to wannan an gaya mata, an tuna mata, in dai tunawa za ta zama ta saraya, to ba laifi ba ne. Shine liyarji'u, shine ya fasara ai ko, saboda masu wanda za su yi wato butulcin dan su dawo an gayyihim daga batansu, wa ya'tarifu bi ni'mati, su tabbatar kai musu, fa yashkurullah, su gode wa Allah, wa man jarar ala yadayhi ni'ima, kuma su gode wa wanda ya ba su wannan ni'ima din, ce wallahi kai mun ko na tuna na gode. To idan haka ne ba laifi. Wa fil hadisi, a cikin wannan hadisi, a cikin hadisi ya zo, man lam yashkurin nasa lam yashkurillah, wanda baya godewa mutane to baya godewa Allah ne. Domin duk mutumin da wasu suka yi maka alhairai kace ai a gode masa, ce ba za mu gode masa ba, Allah za mu gode. A'a, to baka kyauta ba. Ai ba Allah ne ya zo hannu da hannu ya baka ba, ta hannun mutum ya baka. Ai akwai masu irin wannan ko, masu raina darajar dan adam, ce ai mu ba ma gode kowa, ba za mu gode masa ba sai Allah. Annabi ya ce a'a, wanda baya godewa mutane baya godewa, ba zai godewa Allah ba. Shine idza sana ilaikum ma'rufan fakafi'u. In wane yayi muku abin da yake ma'rufi ne, ku yi masa sakayya. To idan ba ku da abin da za ku saka masa, ku ce Allah ya saka masa da alheri. Wa qala Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce in tubdu sadaqati, mun dawo cikin matani, idan kun bayyana sadaka ta nafila, fa ni'mahi, to.
To madalla da ita. Idan za ku yi sadaka kuka bayyana ta a fili, zuciyarku ne ta yi dan zatin Allah, madalla da irin wannan. Wa in tukfuha, amma idan kun ɓoye, wa tutuhal fuqara'a, kuka baiwa talakawa, ba inda kun san an wadatu ba. Muna fa maimaita wannan ne, muna maimaita wannan, ba inda ka san an wadatu ba. Inda aka wadatu ka je ka bayar, kana yin ciko a tudu ne, ciko kake a tudu bayan ka san kwari. Ko wasu ba sa yi ciko a tudu ne, ciko a tudu. To Allah ya hana ciko a tudu, ba fa na ƙasa ba. Yawwa, ka san an wadata ka je kana ba 'ya'yan masu kuɗi. Kawai ka je ka samu 'ya'yan miliyoyi ka ba su wai zakar, wancan ka ba shi 500,000, wancan ka ba shi miliyan 1 a cikin duki. Me ka san inda suke talakawan? Allah za ka yi wayo? To wannan dai shine wa tutuhul fuqara. Allah ya ambaci abin a nan ko kuka baiwa talakawa, wa huwa khairul lakum, shine yafi alhairi gare ku, inji Allah, shi yafi alhairi. Bi budiha an riya'i, in akwai kuka baya saboda ta nesa da riya. Wa hada fi sadaqati tadawwi, wannan a sadaqati tadawwi ne. Amma zakatu fa izharuha afdalu, zakka a bayyana ta a fili yafi, li alla yuttahama bi tarkiha, dan kara tume shi da baya fidda zakka. Wali yakuna qudwatan hasana, kuma dan ya zama ma wasu su kalla su koyi. Su talakawa an baka ba suka tabbatar marowaci ne kai, ran da gobara ta kama gidanka ba za su zo su taimaka masu gare ba. Kawai farce shi gara haka, zakka ce ta fita, zakka ce ta fita. Kasan dama akwai gadajiyar gaba tsakanin marashi da mai akwai. Yawa, to saboda haka in ka bayar da sadaka ta zakka a fili to yayi daidai. عن أبي ذر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ثلاثة لا يكلمهم الله عز وجل يوم القيامة ولا ينظر إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم: المان بما آتى، والمسبل إزاره، والمنفق سلعته بالحلف الكاذب. رواه النسائي ومسلم وأبو داود. Daga Abi Zar al-Ghifari, Allah ya kare da gare shi, an annabi sallallahu alaihi wasallama, daga annabi sallallahu alaihi wasallama kala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, salasatun, kalan mutane uku, ba mutane uku rak ba, kalan mutane uku, la yukallimuhumullahu, Allah ba zai musu magana ta rahama ba a ranar kiyama, azza wa jalla, yawmal qiyamati, ranar kiyama, wala yanzuru ilaihim, ba zai musu duban rahama ba. Amma ba abin da yake buya ga Allah, la yakfa ala Allah shay'un fil ardi wala fis sama, ba abin da yake buya ga Allah. Duban rahama ake nufi. Allah ba zai duban rahama ga waɗannan jinsin mutane kala uku ba. Su waye waɗannan? Wala yuzakkihim, Allah ba zai tsarkake su ba, walahum azabun alimun, azaba mai zafi ta tabbata gare su. Na farko, almannanu, wato mai yawan gori. Almannanu, mai yawan gori, mai yawan gori. Allah tabaraka wa ta'ala, mai yawan gori, Allah tabaraka wa ta'ala ba zai duba shi ba ai da rahama. Wala Allah masu sauraron mu daga nisan duniya ko wanda za su ji, kun san harkar siyasa ce a Najeriya ta motsa, ko ba haka ba? Saboda haka masu kamfen ne suka wuce suna kaɗe-kaɗe, wanda za su ji kamar sauti ya wuce na masu siyasa ne, kuma ba su san muna karatun ba ne. Da sun san muna yi da za su kashe, tunda ai su shi ɗan takara ai bazauri ne ai. Ɗan takara ai bazauri ne. Ba bai da rai bazauri ko ya zo ya sassarfa uban yarinya zaki. Kaga ba zai ba ai. Saboda haka mun musu abubuwa ba su sani ba ne. An gane karatu na ko? To saboda haka wala yuzakkihim, Allah bai tsarkake su, wala azabun alimun, azaba mai zafi ta tabbata gare su. Almannan, mai yawan gori, bima a hada da abin da ya bayar, ba ruwan Allah da shi a ranar tashin alkiyama. Wal misbilu izarahu, da mai sakin wandansa ko tufafinsa suna jan ƙasa dan girman kai, amma ba mafa'ulan li ajlihi kenan, dan girman kai, wanda yake jan wandansa ya ja ƙasa ko rigarsa ta ja ƙasa saboda alfahari, saboda ya nuna ai shi ya wadata. To wannan Allah ba zai masa rahama ba, zai dube shi ba. Wa sayati hukumu zalika fil libas, hukuncin haka ma zai zo a cikin maganar tufafi insha Allah. Misbilu izarahu wal munafiqu sil'atuhu, da mutumin da yake zuga wato kadararsa, amma zuga ta ƙarya, yana zuga ta idan ya yaudari mai sayan kayan. Bil hilfil kazbi, da rantsuwa ta ƙarya, yana sayar da kayansa a bisa ba original ba ne, amma irin tsaye da girman Allah cewa abin original ne, dan guri kaza ne, dan ya yaudari wanda zai saya. To shi ma wannan Allah ba zai dube shi da idan rahama ba.
Zai zo a cikin hadisi a nan gaba a cikin biyu a insha Allah, kamar yadda ya kawo a nan. Imam Nasa'i ya rawaita hadisin da Imam Muslim da Abu Dawuda. Shi Abu Dawuda a ruwayarsa, walakin nan Nasa'i, shi Nasa'i huna a nan ya kawo. A nan ne ruwayar Nasa'i, domin muhallin shayi shine almannanu, almannanu mai yawan gori, bi ma a da abin da ya bayar. To daga nan sai hadisi na ƙarshe a cikin wannan kitabi insha Allah. An Abi Hurairah radiyallahu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Abu Huraira, Allah ya kare da gare shi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, qala, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: sab'atun yudhilluhumullahu ta'ala fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh, imamun adilun wa shabun nasha fi ibadatillah, wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid, wa rajulani tahabba fillahi ijtama'a alayhi wa tafarraqa alayhi, wa rajulun da'atuhu imra'atun dhatu mansabin wa jamalin فقال إني أخاف الله، ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه، ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. رواه الخمسة إلا أبا داود، والله أعلم. Wannan hadisi daga Abi Hurairah, Allah kare da gare shi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya lissafa kalan mutane bakwai waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala zai sa su a cikin inuwar al'arshi ranar da babu wata inuwa sai inuwar al'arshi. Domin a duniya akwai abubuwa da suka fi araha. Ruwa yana da araha a duniya, inuwa tana da araha a duniya, sannan hanya tana da araha a duniya. Wani lokaci ruwa sai ya wahala, amma hanya tana nan a duniya, da inda aka takura mutum zai fita a guji, ko inuwa. Amma a filin kiyama abin da ya fi tsantsar wahala inuwa da hanya, domin babu gurin gudu. Ya ma'sharal jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqtaris samawati wal ardi fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultan. Duk da dai akwai ma'anar fasarorin wannan ayar da yawa. To, ala ayyi halin dai, saboda lokaci, mutane bakwai ne da Allah zai sa su a cikin inuwar al'arshi. Wala Allah ka ji duk kana cikin sinfin halaye bakwai ɗin. Wala Allah ka ji ka ci jarabawa ɗaya, ka tsallake da mataki ɗaya a ciki. In ka samu ɗaya, kana daga cikin ɗaya ma, ai ruwa ta sha ai dai ko? To wani kuma ya samu duk bakwan. To dai wanne ne na farko? Manzo Allah ya ce imamun adilun, sarki ko jagora ko jagoran mutane ko a gida kuwa. Kar mutum ya tafi sama sai shugaban ƙasa, ta a cikin gidanka, ta a cikin al'ummarka. Imamun adilun, shugaba mai adalci, wa shabun nasha'a fi ibadatillah, da saurayi da ya taso a cikin bautar Allah, wanda yake jin daɗin bin Allah. Kaga wanda ya taso ƙuruciyarsa cikin bin Allah, yake ta ibada ta farilla da nafila, to yana cikin inuwa al'arshi ranar tashin alƙiyama. In ya zama shugaba kuma ya zama mai adalci, yana da kujera biyu kenan. Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid, da mutumin da yake kullun yana masallaci yana ibada, kuma ya zama ya san ibadar ko, domin ibada idan akwai jahilci ba a karɓa. Haka manzon Allah ya faɗa. To idan zuciyar ɗan adam tana rataye da ibada a masallaci, to yana ciki. Wa rajulani tahabba fillahi, da mutane biyu da suke soyayya dan zatin Allah, ba dan kuɗi ba. Kada ya zama na al'adar mu ta zama ta zamani, in ka kara mutum wai kawai sai in kuɗi za a samu. Iyaka dukiya ce take haɗa abokantaka, to ba irin wannan ba. Ya zama na wanda kuka haɗu da su, kun haɗu da su a lamarin Allah, a zikirin Allah, a ibadar Allah, a bin Allah, a san manzan Allah aka haɗu. Wanda da yake cikin irin wannan ya san da shi yake. Yauwa, duk wanda ya shiga cikin, ya samu wata ɗaya daga cikin waɗannan alamomi, to ya sani. Mutane da suke soyayya dan Allah, ijtama'a alaihi, sun haɗu a Allah, wa tafarraqa alaihi, in ma za su yi bankwana daga majalisi na lamarin Allah, za su yi bankwana, ko ba su sake haɗewa. To, ka gani, wa rajulun da'athu imra'atun zatu mansibin, sai mutumin da saurayi baligi mai sha'awa, kuma ga matar da yake so, kuma ma'abociyar daraja, ga ta kyakkyawa, ta ce ya zo ya lalata da ita a inda babu kowa sai Allah, kuma baya tsoron magana za ta tashi, ba matar soja ba ce yana tsammanin ya kusan dawowa, ko kuwa a'a, wannan dan zatin Allah ga shi ga ta, ya ji tsoron Allah. To lallai da ya ji tsoron Allah nan bai lalata ba, shine wa jamalin, ga ta ma'abociyar daraja, ga ta mai kyakkyawa. Faƙala, sai ce, inni akhafu Allah, ni ina tsoron Allah. To shi ma Allah ya duba wani tsoron Allah nasa, yana cikin inuwa al'arshi. Wa rajulun tasaddaqa, ka ganin shine muhallin shahid din.
Sai mutumin da ya sadaka bi sadaqatin, da sadaka, fa akhfaha, yi ta dan Allah, ya ta ɓoye, hatta la ta'lama shimaluhu, har da wato hagunsa bata gano ma tunfiqu yaminuhu, abin da hannun dama ya ciyar ba. Mai mutum ne ya ba da sadaka da dama, amma hagu bata san abin da dama ta bayar ba. To ai kuma shi mutum shine ko mun sha kawo ma'anar da malamai suka fassara. Mutumin da ka ba sadaka, shi kansa wanda ka ba sadaka din shine hannun hagu, kai ne dama, amma shi bai san sadaka ka ba shi ba. Kamar masu ƙananun sana'o'i, ba raina su muka yi ba ko? Abin da bai fi naira 1,000 ba ka kira mutum za ka saya, ko bai fi 500 ba, kuɗin abin 500 ne, kana ɗagawa sai ya ce, "Alhaji, wannan ai 3,000 ne." Kuma kai ka san 500 ne a kasuwa. Ba ta yi, sai ka ɗauko 3,000 ka bashi, kariya ka bashi sadaka ta 2,500 ne. Amma shi yanzu ya tafi zai na gama da wani Alhaji na daki bakinsa. Shi yanzu a ya daki bakin Alhaji zai dinga ba da labari. Kaga shi kansa bai san sadaka ka bashi ba. In ya samu dama sai sake zagowa wani lokaci, "Alhaji, za ka saya?" Shi yana kallon ka ba gidaje, kai kuma ka san sadaka ka bashi. Shine abin da malamai suka fassara wannan. Mutumin da ya ciyar da, ya ba da sadaka da hannun dama, ita kanta hagu ma bata san sadaka ba ce. An gane karatun nan? Yawwa, shine abin to shi ma wannan za a sa shi a cikin inuwar al'arshi. Wa ko kawai a cikin tafakkuri ya tuna Allah, mutum ya fashe da kuka, to wannan ma yana cikin inuwar al'arshi. Ka yi ƙoƙari ko aji ɗaya ne ka shiga, in kuma da dama Allah ya ba mu duka guda bakwan ma. Wa rajulun zakara Allah khaliyan fa fadar aynahu, sai mutumin da ya tuna Allah shi kadai, sai kwaran yadda hawa, sai da fa fadar aynahu, idanunsa suka kwaranya, ko ba ya kwaran yadda idanunsa ba, aynahu fa fadat, idanunsa suka kwaranya da hawaye, to wannan shi ma yana cikin inuwar al'arshi. Su nawa ne? Akwai Imamu, jagora mai adalci, akwai saurayi da ya taso a ibadar Allah, akwai wanda yake ya zauna a masallaci don ibada, kullum zuciyarsa tana ciki, shine na uku. Na huɗu, wanda suke soyayya dan Allah. Na biyar, wanda mace kyakkyawa ma'abociyar daraja ta kira shi, ya ce yana jin tsoron Allah. Na shida, wanda ya ba da sadaka can. Na bakwai, wanda ya tuna Allah a ɓoye ya yi kuka saboda tsoron Allah. Rawahul khamsatu, Buhari da Muslim da Tirmizi da Nasa'i suka rawaita, shine illa Aba Dawud. Abu Dawud ne bai samu wani hadisi ba. To wannan kitabi a nan ya zo intihai, sai kitabi na gaba na kitabi siyam, wanda can gaba za a dora insha Allah, sai baɗi shi ma wannan littafin daga yau in Allah da sai baɗi a shekara ta bature, amma ko insha Allah shine a ƙarshe. Da fatan abin da muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Masu tambaya ko shawara ko mu ba su shawara kullum za su iya taɓa mu akan lambar waya 070 36 23 27 21. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله.